Ni sunana Malam Hashim Ibrahim, ciyaman na gidan gilas kuma ɗan kasuwa a cikin gidan gilas, wanda yake na ɗaya daga cikin mai shago a wannan kasuwa.
Alhamdulillah, akwai 'yan uwa da abokan arziki wanda suka tausaya, suka taimaka bakin gwargwado. Daga ciki akwai 'yan kasuwanmu na nan maƙotanmu da kuma hatta shugabannin malamai na jihar Kano kuma sun kawo gudunmawa. Sai dai bakin gwargwado gwamnati ta yi gaskiya. Dan ni a lokacin da mai girma gwamna ya zo, lakadan ba ajalan ba, ya taho da cek na miliyan 100.
Idan mai sauraro bai manta ba, a ranar 2 ga watan Fabrairun shekarar 2026 nan da muke ciki, wata mummunar gobara ta tashi a kasuwar Singa da ke nan jihar Kano, wadda ta lalata dukiyoyi masu yawa tare da jefa wasu al'umma cikin mawuyacin hali. Bayan faruwar lamarin, 'yan kasuwar sun samu tallafi daga gwamnati a matakin gwamnatin tarayya da na jiha, tare da gudunmawar wasu daga cikin al'umma domin rage raɗaɗin asarar da suka yi. Hakan ta sa Himma Rediyo ta kai ziyara ta musamman domin duba halin da ake ciki a kasuwar, inda muka tattauna da guda daga cikin waɗanda gobarar ta shafa kan yadda suke ci gaba da fuskantar rayuwa.
Ni sunana Malam Hashim Ibrahim, ciyaman na gidan gilas kuma ɗan kasuwa a cikin gidan gilas, wanda yake na ɗaya daga cikin mai shago a wannan kasuwa. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya da duk abin da gwamnati za ta yi akan wannan abu, iya gwargwadon ƙoƙarin ta yi. Don ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, Allah saka da alheri. Yawa, abin da za mu ce kenan da
To, a ci gaba da yadda ake gudanar da ayyukan ko kuma gina sabon guri na gidan glass, me zaka ce akan wannan batu?
Wannan shi ma alhamdulillah mun samu daidaito da mai asalin na wannan guri, ba mu matsala da domin in shin son samun sa ne, wallahi ya mana rantsuwa kafin a fara ruwan sama yake sai ya tabbatar da kowa ya koma muhallinsa. A ya ce yau shi ɗan kasuwa ne, ya san ciwon kasuwa. Ya ce ba wai dukiyar da muka rasa, ya ce ya san akwai raɗaɗi, akwai ciwo, ya ce amma wallahi rashin gurin zama ya fi mana ciwo akan rashin dukiyar da muka rasa. Dan in kana zaune a guri ka ci gaba da sana'a, to abin da ka rasa a baya wani abin kamar minus ne, gani kake gaba kamar Allah zai kama wasu. Amma ka fito kasuwa baka da gurin zama. A taƙaice duk wanda ke gama a zaune a nan gurin yana da shago, yana da rumfa a nan gurin, amma sakamakon babu gurin zama, mu ne nan, mu ne wace inuwa, mu ce wani inuwa. Kawai abin da za mu ƙara kira ga gwamnati da Allah, inda halin da za a samu a ƙara wa mai gidan nan kansa karsashi na ya mai da mu guraren mu, shine mu ci gaban mu, domin al'umma mu suna a zaune ba su da abin yi. Ko da tallafi ya zo hannun mutanen mu, amma in ba gurin sana'a, to za a ga ana nan dai kamar jiya da yau. Amma inda gurin za ka mai da ₦10 ta zama 20, ka mai da 20 ta zama 40, to ina ganin wannan zai cire maka duk wani abu da ka sani a ƙarƙashin zuciyarka.
A yayin tattaunawar mu da Kabiru Adamu Gano, shugaban kwamitin waɗanda iftila'in gobarar ta shafa a kasuwar Singa, ya bayyana cewa an samu ci gaba mai kyau tun bayan afkuwar gobarar, musamman ta fuskar tallafi da kuma fara aikin sake gina shagunan da suka ƙone.
Alhamdulillah, an sami ci gaba ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillah akwai 'yan uwa da abokan arziki wanda suka tausaya, suka taimaka bakin gwargwado. Daga ciki akwai 'yan kasuwanmu na nan maƙotanmu da kuma hatta shugabannin malamai na jihar Kano kuma sun kawo gudunmawarsu. Shugabanni na kasuwar Kwari su ma alhamdulillah sun kawo gudunmawarsu. Kuma shugabanninmu na nan kasuwa kamar irin su Alai Hamisu Hamir, a matsayinsa da kamfaninsa da iyalansa ya kawo mana tallafi. Akwai Sufaye ya kawo mana tallafi. Akwai Mazaf shi ma da Allah shi ma ya sauko masa nasa iftila'in kafin namu, shi ma duk da haka Ya kawo mana tallafi.
ya kawo.
Alhamdulillah an samu ci gaba ƙwarai da gaske. Ba wanda za mu cewa Allah sai godiya, kuma muna gode wa Allah, muna kuma gode wa jama'a da suka taimaka mana ƙwarai da gaske.
Ya ƙara da cewa ana ci gaba da aikin gina sabbin shagunan ne domin dawo da harkokin kasuwanci yadda ya kamata, tare da ƙoƙarin farfaɗo da rayuwar 'yan kasuwar da abin ya shafa.
Ci gaban aikin mu dai ana yi, domin An rushe wurin, an kuma sa mota ta ɗan abun nan. Yanzu abin da muke jira ma su zo su kwashe ƙasar a rage ta, sannan a zo a yi foundation a fara aiki.
Ya yi kira ga 'yan kasuwar da su kula da amfani da wutar lantarki da kuma fitilun da ake amfani da su da hasken rana, tare da jaddada muhimmancin addu'a a matsayin hanya ta neman kariya daga irin waɗannan iftila'in. A ɗayan ɓangaren kuma, shugaban kamfanin Mazaf da ke kasuwar Singa, Munzali Muhammad Zakari, ya bayyana cewa gurin da gobarar ta tashi na da matuƙar muhimmanci ga harkokin kasuwancinsu, don haka ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen fara gyaran wuraren da abin ya shafa domin dawo da harkokin kasuwancinsu yadda ya kamata.
Inda abin ya faru guri ne wanda yake muhimmi a cikin harkar kasuwanci. Don haka gaskiya ba mu ƙasa a gwiwa ba, daidai bakin gwargwado. Babban abin da ya fi ba mu wahala ma shine lokacin ɗebe ɓaraguzai da sauran irin abubuwan da suka ƙone da kwakwancewa da sauransu. Shi ya ɗauke mu lokaci, amma dai daga lokacin da suka san ya samu, gaskiya mun yi bakin ƙoƙari wajen kawai a ga yadda za a yi maza maza a maida gine-ginen gurin don a samu a ci gaba da harkoki, don muna da takura ta guraren aje kaya.
Na'am. So akwai waɗanda shagunan su ya ƙoƙƙone a cikin wannan gida, waɗanda suka rasa kayayyakinsu da shi kanshi shagon. An ce an samu gudunmawa daga gwamnati da sauran mutane. An kuma nemi su kansu mutanen akan a yi ƙidayar abin da suka rasa a shagunan su. Wasu akan samu wai sukan ƙara akan abin da suka rasa a shagon. Shin ya kuka yi da waɗannan matsaloli? Kwamiti kuka yi ko kuma ya abin yake?
To, nan dai kusan gobarar da ta faru ta farko ta wannan 2 ga watan 2, kusan mu ta shafa majority, kamar kaso 90 da wani abu cikin ɗari. Tunda structure tamu ce, kuma kayan da yake cikin sattukan da suka ƙone da wannan gurin da ya rushe din namu. To, ba mu samu ƙalubale na cewar wannan batu na ƙare ba. Saboda da abin da mutum yake yi, albarkar abin yake nema. Da zo a bani wani abu wanda sai na yi ƙari a kai, na ɓata albarkarsa. Gara ma a ce ban karɓe shi ba gaba ɗaya, kawai na nema albarkata a cikin kasuwar. Don haka ina ganin duk wanda ma tunaninsa ya kai da sai ya yi ƙari, to zai tafi wani abu ne wanda yake kamar da shubha a ciki. Da kuma shubha, ka samu ibtila'i na gobara, ka kuma karɓi wani abu wanda kamar ba naka ba. Ka yi ƙarya, ka ɓata ma albarkar gudunmuwar da za a baka ko tallafi.
Zakari ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Kano ta taka muhimmiyar rawar gani wajen tallafa musu tun daga lokacin da gobarar ta fara, inda ya yaba da irin taimakon da gwamnatin ta bayar domin rage raɗaɗin asarar da 'yan kasuwar suka yi.
A daidai bakin gwargwado gwamnati ta yi gaskiya. Dan ni a lokacin da mai girma gwamna ya zo, lakadan ba ajalan ba, ya taho da cek na miliyan 100. Daga baya ne kuma bayan sun yi zuwa na biyu da gobara ta biyu ta ƙara faruwa, delegation na gwamnatin tarayya sun zo, sun duba gurin, sun kuma ƙara ba da gudunmawa. Wannan gudunmawar shine kuma aka zo aka kafa kwamiti, ake ta ƙoƙarin ganin yadda za a tantance, kowa ya faɗi abin da yake asara na gaskiya, su su duba su ga abin da ya daidai da wanda za su bashi kwatankwacin irin asarar da ya yi. Wannan kusan shine abin da ake saurare. Kira ga gwamnati shine kamar yadda shi gwamna ya alkawari, kun san kuma mai ƙoƙarin cikawa ne, da ce wannan kuɗin idan an karɓe su suna hannunsa. To shine kawai na san cewar akwai 'yan kasuwanmu da yawa waɗanda cewa suna ana tsammanin wannan abun kada ya ɗau lokaci da yawa. To Allah ya taimaka ita gwamnati ta mai da hankali, duk da dai sha'anunnuka na siyasa yanzu sun sha kansu, da zamto cewar an mai da hankali, kwamitin ya yi aikinsa cikin hanzari, waɗanda za su samu tallafi, tallafin ya je gare su don a samu a ci gaba da harkokin, saboda ƙarfin wani da wani ba ɗaya ba ne. Akwai masu rauni da yawa a cikin wannan tamu wanda wannan ibtila'i ya shafa.
Al'umma da 'yan kasuwar na fatan za a kammala gyare-gyaren cikin gaggawa tare da ɗaukar matakan kariya domin kaucewa sake faruwar irin wannan iftila'in a nan gaba. Mai rahoto Saudat Idris Abdullahi Miyar Sashi daga Himma Radio.